Kimanin yara 117 ne 'yan ƙasa da shekaru 18 za su yi dashen bishiyoyin da gidauniyar waƙafi ta Alkhairat ta shirya da nufin ɗabbaƙa musu hanyoyin da za su bi wajen aikata ayyukan alkhairi a zuciyarsu. Shugaban gidauniyar Waƙaful Khairat, Dr. Nura Abdullahi, ya ce.
Mun shirya wani tsari ne na waƙafi na bishiya, inda za a dasa bishiyoyi guda kusan 170 na waƙafi, kuma yara ƙanana su muka zaɓo, maza da mata, su zo su yi wannan dashi. Saboda dasa wannan wato aƙidar ta tallafi da jin ƙai a zukatansu. Domin kullum mu a matsayinmu na Hausa Fulani ana ƙorafin cewa mu ba mu saba da tallafi ba, mu saba da ayyukan jin ƙai ba. To amma idan yaro ya fara tun yana ƙarami, yana girma bishiya tana girma, yana girma bishiya tana girma, kuma yana aje ɗan wani abu, mun tsara zai rinƙa aje kamar ₦5 tsawon shekara ɗaya, wannan na kula da bishiya ne. Kaga zai koya masa tattali, kuma zai koya masa kula da wani abu na aikin alkhairi don amfanin al'umma gaba ɗaya. Gaskiya burinmu shine aƙalla a ce an dasa bishiya aƙalla miliyan 1, ba wai a Kano kawai ba.
Ko waɗanne hanyoyi gidauniyar ta bi wajen tattara yaran?
Mun bi hanyoyi daban-daban. Kaga daga cikin hanyoyin da muka bi, gidan rediyo da talabijin mai albarka, gidan rediyon Rahama. Mun yi amfani da gidan rediyo Rahama wajen tallata wannan fikira, kuma mutane suka karɓe ta hannu biyu. Hanya ta biyu, mun yi amfani da social media, inda muka ƙirƙiri group a WhatsApp da sunan yara masu waƙafi, kuma muka fitar da link ɗin cewa duk wanda yake so ɗansa ya shiga cikin wannan tsari to ya join ɗin wannan group ɗin. Ta haka nan da nan a iyaye da yawa suka shiga, har ma nan da nan cikin awa 24 ya cika, wasu gaya wasu, wasu gaya wasu, nan da nan sai abu ya fantsama a ko'ina.
A nasa jawabin, shugaban kwamitin amintattu na gidauniyar Waƙaful Khairat kuma mataimakin shugaban Jami'ar Bayero Kano, Farfesa Muhammad Yahuza Bello, ya ce.
Muna yara mun san muhimmancin akan yi duk shekara-shekara, akan sa yara su shuka bishiyoyi su kula da su, wanda aka jima ba a wannan abu. To alhamdulillah, wannan ƙungiya ta dawo da wannan al'ada da aka saba na ƙarfafa yara gwiwa domin su shuka bishiyoyi su kula da su. Kuma wannan an danganta shi ma da maganar muhimmancin sa addinin Musulunci, wanda malamai sun bayani cewa addinin Musulunci tun lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwaɗaita da mutane su shuka bishiyoyi su kula da su domin muhimmancin bishiyoyi.
Shirin zai taimaka matuƙa wajen gyara tarbiyya da kuma zukatan ƙananan yaran. Ɗaya daga cikin malaman da suka yi jawabi a gurin taron ƙaddamar da dashen bishiyoyin ƙananan yaran, Malam Nura Sani, bayani ya yi kan mahimmancin dashen bishiyoyin a mahanga ta addinin Musulunci.
Abu ne da yake ƙara raya abubuwan da addininmu na Musulunci ya zo da su domin dasa bishiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaita a yi, kuma a aikace shi da kansa ya yi. Saboda haka mu ga ana irin wannan biki kuma ana raya irin wannan aikin, abu ne wanda yake abin farin ciki ƙwarai da gaske.
Wasu daga cikin iyayen yaran.
Wannan aiki ne na alkhairi, kuma mutum yana so zuri'arsa ya zamana ta kafa akan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda yake an nuna mana cikin addini cewa a dasa bishiya yana muhimmanci ƙwarai da gaske.
Daga cikin abin da ya bani sha'awa shine tsarin da aka yi, saboda irin fa'idar da yake tattare da shi masu tarin yawa. Na farko, tsari ne na dasa bishiya, kuma kowa ya san irin muhimmancin da dasa bishiya yake da shi a shari'ance, a musulunce.
Wasu daga cikin yaran da suka yi dashen bishiyoyin sun bayyana mana cewar.
Ina jin daɗi saboda abin da zan yi sadaƙar jariya ce. Sau zan shuka bishiya a zo a ci, duk mutanen da suka ci zan samu lada.
Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.